Namu na yau za ku ji cewa Hausawa kan ce na Allah ba sa ƙarewa. Wani ma'aikaci ya mai da zunzurutun kuɗi kimanin naira miliyan 40 da ya tsinta, duk kuwa da cewa a wannan rana ko da kuɗin da zai hau babur ya kai shi gida ba shi da shi. Yayin da rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwar jami'an DSS cikin shirin yaƙi suka mamaye fadar sarkin Kano a makon da ya gabata. Da mai martabar sarkin ya ce shi ma kwatsam zuwansu ya je, amma fa batun hakimi yana nan daram, zai kuma raka shi mazauninsa daga yanzu zuwa kowane lokaci. Muna tafa da rahoto kan cikar firimiya shekaru 3 da fara gabatar da shirye-shirye bayan buɗe tashar a nan jihar Kano a 11 ga watan Disambar shekarar 2021. A dakace mu. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin ƙwaryar ƙira wanda masu iya magana kan ce mai komai da akwai. A yau ma ni Khadija Ismail Ahmad zan gabatar da shirin. Bari kuma mu fara shirin namu daga masarautar jihar Kano da ta ce ba ta da masaniya wai jami'an tsaro sun mamaye fadar a makon da ya gabata. Sai dai ya ce batun rakiyar sarkin Bichi a garin na Bichi daga nan zuwa kowane lokaci za a yi shi da kuma yardar Allah. Wakilinmu Abubakar Haruna Galadanci yana ɗauke da ci gaban rahoton.
Kwanaki 5 kenan dai da aka wayi gari da ganin dandazon jami'an tsaro samfurin 'yan sanda da kuma DSS a inda suka zagaye fadar mai martaba sarkin Kano Malam Muhammadu Sanusi na biyu a ranar da masarautar ta ayyana naɗa Malam Maniru Sunusi sabon hakimi na ƙaramar hukumar Bichi. To sai dai rahotanni daga bisani sun rawaito cewa jami'an tsaron da an girke su ne a fadar mai martaba sarkin, musamman ma da yadda ta tabbata cewa mai martaba sarkin ya shirya raka hakimin har ƙaramar hukumar ta Bicin a wani yanayi da majiyoyi na tsaron a lokacin ke cewa an yi hakan ne domin dai daƙile fitar mai martaba sarkin zuwa garin na Bichi, yayin da daga can garin Bicin ma dai rahotanni sun tabbatar da cewar masarautar garin Bicin jami'an tsaro sun yi mata ƙawanya. Sai dai tun daga wancan lokaci dai gwamnatin Kano ta yi Allah wadai da wannan lamari, har ma dai take cewa al'ummar jihar Kano zaman lafiya suka zaɓa. Ta bakin sakataren gwamnatin jihar Kano Dr. Baffa Bichi, mai martaba sarkin ya tabbatarwa da al'ummar ƙaramar hukumar Bichi cewar majalisar masarautar za ta tabbatar da kai hakimin yankin zuwa gare su a cikin lumana. Mai martaba Sunusi ya bayyana hakan ne yayin da wata tawagar shugabannin gargajiya da na addini ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Bichi Alhaji Hamza Sule suka kai masa ziyarar goyon bayan jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Bicin a fadar gidan Rumfa da ke a nan Kano a Laraban nan. Ya ce za a sanya sabon lokaci don kai hakimin yankin Maniru Sunusi Bayero yankin nasa wanda ya yi masa naɗin sarauta a wacce rana da ta gabata. Mai martaba sarkin ya ƙara da cewa na tabbatar muku cewa za a sanya wata ranar kuma hakiminku za a kawo shi gare ku, kuma komai zai gudana a cikin lumana. A kalaman na mai martaba sarki.
Ita kuwa rundunar 'yan sandan jihar Kano ta samu nasarar kama wasu mutane guda biyu waɗanda ake zargi da laifin haɗa kai wajen yin garkuwa da mai unguwar garin Dagwalo da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kade a nan jihar Kano. Sai dai rundunar 'yan sandan ta ce yanzu haka tana ci gaba da faɗaɗa bincike akan wannan lamari domin a kamo sauran waɗanda suke da hannu wajen garkuwa da mai unguwar. Wakilinmu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe yana da ci gaban labarin.
Tun da fari dai rundunar 'yan sandan Kano ta jima tana neman mutanen ruwa a jallo a bisa zargin sun laifin haɗa kai wajen yin garkuwa da mai unguwar Dagulo da ke yankin ƙaramar hukumar Tudun Wadar Ɗan Kadai domin da ba su kuɗin fansa. Bayan samun rahoton yin garkuwa da mai unguwar ne, kwamishinan 'yan sandan Kano CP Salmanu Dogo Garba ya umarci 'yan sandan da su tabbata sun shiga lungu da saƙo da ke faɗin jihar nan domin ganin sun kuɓutar da shi. Kana kuma cikin ikon Allah suka samu nasarar kama waɗanda ake zargin tare da kuɓutar da mai unguwar. Waɗanda ake zargin sun amsa tuhumar da ake musu, sun kuma tabbatar da cewa bayan ciniki ya faɗa kowannensu an ba shi zunzurutun kuɗi naira 100,000 domin dai shagalin gabansa. To amma kuma a cewar su bai san hakikanin abin da a karɓa ba a matsayin kuɗin fansa bayan yin garkuwa da mai unguwar. Sai dai mutanen sun bayyana cewa dama wannan shine karan farko kuma shine karo na ƙarshe da cewar ba za a sake haɗa kai da su ba wajen yin garkuwa da mutane domin da ba su kuɗin fansar.
Laifi dai mun aikata laifi ɗaukan mai unguwa. Da muka ɗauki mai unguwa muna da yawa, da mu huɗu, sauran dai ba mu san su ba, amma in aka ɗauke ni an ban 100,000, an ba shi 100,000.
Suna Umar Abubakar. An zo an ɗauki mai Unguwa Dagulau. Da mu ana zuwa yamma da garin tare da mu duka gaba ɗaya. Wayancan nan wanda suka zo suka tafi da mu, sai suka ce mu koma tunda sun ɗauke shi a mashin. A ranar nan suka zo suka ba mu naira, suka ba wancan naira 100,000, suka zo suka ba ni naira 100,000. Wani yaro ya zo da su garin mu, baki ne daga an ce daga Lagos suke, amma yaran da aka zo da su duk an gama kashe su, saura iya mu biyu.
Sufurtan da Abdullahi Haruna Kiyawa shine kakakin rundunar 'yan sandan Kano ya bayyana irin nasarorin da 'yan sandan suka samu a 'yan kwanakin nan na daƙile yunƙurin ɓata garin, ya kuma tabbatar da cewa da zarar sun kammala bincike akan waɗanda ake zargin za su ingiza su gaban kuliyaman ta sabo domin girbi abin da suka shuka.
Mun kama 'yan fashi da makami guda takwas, barayin shanu guda 10, 'yan garkuwa da mutane guda uku, akwai dilolin ƙwaya guda huɗu, barayin Adaidaita Sahu mun samu guda shida, barayin babura mun samu guda huɗu, sannan kuma 'yan damfara mun kama mutane guda huɗu, sannan kuma 'yan daba mun kama guda 22, sai kuma wanda aka yi yunkurin safarar su trafikin mutum 10 su ma fitar da su. Mun sami wato tumakai guda 278 da kuma shanu guda bakwai. Mun samu SIM card guda 10, mun sami ATM guda 15 a wajen 'yan damfara.
To babban fatan a nan bai wuce Allah ya samu ƙarfin zukatanmu ya kuma shiga tsakanin nagar da mugu a kowane lokaci.
Masu iya magana kan ce tsafi gaskiyar mai shi. Yanzu haka dai wani matashi daga jihar Bayelsa ya tsinci talatarsa a Laraba bayan da ya aike mahaifiyarsa har lahira saboda neman abin duniya. Wakiliyar mu Aisha Ibrahim Gwani na ɗauke da ci gaban rahoto.
Matashin mai suna Godwin mai shekaru 22 da ke zaune a yankin Elebele a ƙaramar hukumar Ogbia da ke jihar Bayelsa. Ana zarginsa da cikawa mahaifiyarsa wuƙa bayan da ya gaza samun nasarar amfani da ita wajen yin tsafi. Rahotanni sun bayyana cewa mutumin da ake zargin ya dawo garin ne makonni kalilan da suka wuce bayan ya yi bulaguro na tsawon watanni a makwabciyar jihar, inda ya je wajen wata matattarar 'yan Yahoo da ake kira HK. Da yake tabbatar da faruwar lamarin, shugaban matasa na ƙauyen Comrade Precious Okala ya shaidawa manema labarai cewa an kira shi da misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar da lamarin ya faru. Daga zuwansa wajen ya tarar da gawar mace kwance cikin jini da kuma ɗanta wanda matasan garin suka kama tare da ɗaurewa hannu a gefe. Ya ƙara da cewa makwabtan yaron sun ce sun ji ana ta kai ruwa rana a ranar da zai aikata ta'asar, inda suke ta jin dire-dire ya yi yawa tsakaninsa da mahaifiyar tasa. Daga bisani kuma suka ji shiru, ashe mai faruwa ta faru ya kashe ta a lokacin. An miƙa mutumin da ake zargi zuwa ga rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa. Mai magana da yahun rundunar Musa Muhammad ya ce an miƙa lamarin ga sashen binciken manyan laifuka na jihar don gudanar da cikakken bincike akan lamarin.
Sanni da ƙoƙari, Indo. A yau Premier Radio ke cika shekaru 3 da fara gabatar da shirye-shirye a jihar Kano, bayan buɗe tashar a ranar 11 ga watan Disamba na shekarar 2021. Wannan tasha ta rediyo ta zo da sabon salo na labarai a kowace sa'a. Hakan kuma ya yi tasiri wajen bunƙasa Premier Radio a kunnen masu sauraro. Kazalika tashar ta kuma ƙara zarra tsakanin takwarorin nata wajen samar da wani shirye-shirye na musamman da ke iske al'umma har inda suke. Ga dai ƙarin bayani daga bakin wasu daga cikin ma'aikata.
To alhamdulillah, Hausawa babu abin da za mu ce sai dai godiya ƙwarai da gaske, domin kuwa tun bayan lokacin da muka zo wannan gida, tun ma kafin lokacin a kunna wato transmitter mai yada labarai, kusan a wannan rana shekara 3 kenan cif cif. Alhamdulillah, kusan duk da yake a baya gida ne da muka tadda shi da tsare-tsare da kuma tanade-tanade ƙwarai da gaske masu ma'ana, wanda kuma da yawa-yawa ta ɓangarori da dama sun ɗan saba da wasu gurare daban-daban, musamman ma inda muka yi aiki a baya. Abin nufi sabawa shine wato wasu sababbin abubuwa wanda watakila a can baya ba mu ci karo da su ba, na inganta aiki, gyara aiki, samar da wasu abubuwa, misali da suka shafi shi kansa ɗan jaridar kansa akan wannan sana'a ta neman labari da yaɗa shi. Gaskiya al'amarin sai godiya, musamman idan aka muka tuna yadda aka yi gwagwarmaya kusan wata 2 zan ce ne kafin lokacin da wato aka ce an fara magana ma a wannan gida. Domin a zahirin gaskiya kusan ni zan iya cewa babu abin da wato yake ɗan yin wahala, yake min wahala ƙwarai da gaske irin sammako.
To, babu abin da zamu ce sai dai mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan rana rana ce ta farin ciki, kuma babu abin da zamu kuma cewa sai dai mu kuma cewa alhamdulillah, domin an samu ci gaba sosai da sosai a wannan gida mai albarka. Ko masu sauraron mu ma suna faɗar da cewa an samu ci gaba, duba da yanayin salo da wannan gida ya ɗauka na labarai da ake yi awa bayan awa. Wannan ma wani salo ne na daban, kuma wannan buƙatar ta zo a daidai lokacin da ake buƙatar labaran.
Khadija, ni abin da zan iya cewa alhamdulillahi bi ni'imatihi tatimmu salihin, kamar yadda da ya kamata kowa ya wa godiya a cikin mu. Ba abin da zamu ce wa shugaban wannan gida Alhaji Abba kenan, sai dai mu ce muna godiya. Uba ne mu, ba mu ɗauke shi wai a matsayin ko oga ko wani abu ba, ta yadda yake tallafa mana wurin yadda ake labarai da abubuwa da ake zai ce ga yadda ya kamata ki. To ba abin da zamu ce, kuma godiya da zamu yi ga masu sauraron Premier, duk da Premier daga baya baya ta zo, amma ta zama kamar zakarar gwajin dafi a cikin jihar Kano, wanda duk inda kika je zaki ga kina cewa Premier Radio da gudu. To ba abin da zamu ce sai dai godiya.
Shugaban shirin muryar shugaban shirin ta ƙwaryar ƙira kenan da wasu daga cikin ma'aikata. Fatan mu har kullum Allah ya ba mu ikon kyautatawa al'umma.
Tashar dai ta zo da sabon salo na labarai a duk sa'a guda, wanda kuma masu sauraron tashar ke bayyana cewa salon ya zo a gabar da ake buƙatar sa, hakan kuma ya yi tasiri wajen bunƙasar tashar a kunnuwan masu sauraro. A iya cewa har kawo yau da ake bikin cika shekara 3 da fara gudanar da shirye-shiryen wannan tasha mai albarka, tashar na ci gaba da ƙoƙarin tafiya kan tsarin da aka samar da ita a kai, wato bayar da labarin me ke faruwa idan mai sauraro da ke jihar Kano, ƙasa da ma duniya baki ɗaya. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da tashar ta bambanta da su, wato ma'aikata, inda tashar ta samu zakakuran matasa da suka zama masu jan ragamarta zuwa inda take a yanzu da ƙoƙarin kaita fiye da inda take a shekarun gaba masu zuwa. A ɓangaren shirye-shirye ma tashar ba a barta a baya ba, domin tana da shiri na musamman kan mata, matasa, addini, wasanni, lafiya, siyasa da dai sauransu. Kazalika tashar ta kuma ƙara yin zarra tsakanin takwarorinta wajen samar da wani shiri na musamman. Ɗaya daga cikin su, wato Umar Ahmad Elkanawi, ya bayyana irin farin cikin da ya shiga a wannan rana da ake gudanar da bikin cika shekara 3.
Ai farin ciki bai misaltuwa, domin wanda duk da kallo na ake daga wato fuska ta zai tabbatar da cewa ina cikin farin ciki, musamman yadda aka gudanar da wannan shekaru lafiya, muna da ranmu da lafiya, illa wanda aka rasa ko kuma in ce wanda aka samu canjin aiki da kuma wanda muka rasa. In bayan haka zaki ga da yawan mu muna nan. Alhamdulillah, ina farin ciki, ina farin ciki. Allah kuma ya maimaita mana baɗin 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 baɗaɗa. Muna kuma taya murna ga su kansu abokanan aiki daga sashin, wato daga shugabanni na tashar ta ɓangarori daban-daban da sauran abokan aiki. Uwa uba ma sauraro da kullum muna faɗi da bazar su muke taka rawa, muna farin ciki na kasancewa tare da su baki ɗaya da muke cika shekara 3 da kafuwa a wannan birni da kuma fara shirye-shirye. Kuma wannan batu ne da zamu iya cewa alhamdulillah, a lokacin da muka yi aiki a kafofi daban-daban a na rediyo musamman tun da na talabijin, mun ga yadda muka ga ci gaba, amma a nan to wanda muka gani a nan ya bambanta da gurare da dama. A ta fuskar mun koyi, wato Premier Radio kamar wata jami'a ce bayan aiki.
A wannan rana ta Laraba 11 ga watan 12 na shekarar 2024 muke gudanar da bikin cika shekaru 3 masu albarka da fara gudanar da shirye-shiryen wannan tasha. Godiya ga ku masu sauraro domin da bazar ku muke taka rawa.
Mai sauraro, da haka ne muka karkare shirin na wannan rana a madadin sashin al'amuran na yau da kullum da kuma shugaban shirin Abubakar Haruna Galadanci, sai kuma wakilanmu da kuka ji muryoyinsu, musamman Aisha Rabi'u Musa, Aisha Ibrahim Gwani, Maryam Sa'id Tudun Wada, har ma da yayan nasu Ibrahim Aminu Rimin Keɓe. Ni da na gabatar da shirin a wannan lokaci, Khadija Ismail Ahmad, nake cewa mu kwana lafiya.